To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan ƙungiyar Boko Haramun sun aika ma wani ƙauye zazzafan saƙo a jihar Kebbi, inda suka ce lallai za su shigo cikin satin nan za su yi musu wa'azi, amma sun ce lallai kafin su zo a tara musu kuɗi da ya kai kimanin miliyan 150, a kai wannan kuɗi gidan sarki a ajiye su. Sannan sharaɗi na gaba shi ne duk wanda Allah ya ba shi dukiya to lallai zai fitar da zakka, musamman awaki da shanu. Sai dai wannan sharaɗi da 'yan Boko Haramun suka gindaya ya ba mazauna wannan yanki tsoro, wanda tuni mutane sun fara kwashe inasu inasu suna barin wannan yanki, domin sun san cewar zuwan wannan 'yan Boko Haramun ba alkhairi ne ba. Domin a kwanakin baya irin wannan abun ya faru, inda sun aiko wasiƙa irin haka sau biyu, sannan kuma zuwan su wannan gurin bai zama alkhairi ba, tunda kowa ya san wani lokaci idan sun zo wannan wa'azi ba wai wa'azin suke tsayawa su yi tsakaninsu da Allah ba, sukan fake da wa'azi ne amma su kama mutane su dinga kashewa. Domin kowa ya san cewar wannan kuɗi da suka ce a ba su kimanin miliyan 150 lallai zalunci ne, ba addinin musulunci ne ya zo da haka ba, son ransu ne ya zo da su. Kuma kenan babu inda aka ce lallai ka tilasta ma wani cewar dole sai ya fitar da zakka, kai a matsayinka kuma ba shugaba ne kai ba. Sannan kuma wannan ƙasa tamu kowa san cewar ba ana aiki da shari'a ta musulunci ne ba, ana aiki da dokar ƙasa ne. To ta yaya za ka yi kana talaka ni ina talaka, sannan kawai dan ka samu wata dama ni ban da wannan dama, ka ce za ka yi amfani da ita ka tilasta min wai dole ne sai na ba da zakka, sannan kuma in ban ba da wannan zakka ba ka kama ni ka kashe ni ka kwashi dukiya ka tafi? Wanda dai kawai ka ce kai dai ka zo fashi da makami, to wannan jama'a za su fi yarda da kai. Kowa san cewar kai ɗan ta'adda ne. In ka zo in muna da yadda za mu yaƙe ka, mu yaƙe ka, in kun ba mu da yadda za mu yaƙe ka, mu ƙyale ka. Lalle za ka mutu kuma za ka koma ga Allah, za ka kuma sakamakon azzalumi, sannan kuma za ka ga sakamako wanda ake yi ma mai gaskiya. Irin wannan zaluncin idan ba ku manta ba, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, irin wannan 'yan bindiga na 'yan Boko Haramun lalle sun sha aika irin wannan wasiƙa. Wani lokaci kaga lalle an ce ba a buƙatar su zo gari su yi wa'azi, idan kuma aka kuskura aka gaya musu haka, sai kaga lalle sun zo garin, sannan duk wanda suka samu a cikin garin nan sai sun kashe shi. Abin da ke faruwa kenan. Kai da kake so kai wa'azi lalle a shiga addinin ka, to ta ya za a yi lalle dan an ce kar ka zo wannan gari kuma ka fake da haka ka zo ka kama jama'a ka dinga kashewa? Wannan ya zamanto kaga ba wa'azi ka zo yi ba, ka zo kai zalunci ne. Domin duk mai wa'azi wanda aka sani na ka'ida to lalle ba zai kama mutane yana kashewa ba. Amma wannan 'yan Boko Haram ɗin kullum irin wannan abin da suke yi na jahilci shi yasa suke ɓata musulmai suna, sai su je su aika aika ko da wani lokaci, su kuma kiristoci sai su dinga gani kamar musulmai ne ƴan uwanmu, wanda kuma mu bamu da alaƙa ta kusa ko ta nesa da su. Domin duk musulmi ba za ka taɓa ganin shi ya ɗauki makami ya je ya kama ɗan uwansa musulmi yana kashewa ba. Duk wa'innan wanda kaci suna fitowa suna ƙyarin cewa lalle su musulmai ne, kuma suna kama musulmai su kashe, suna kama kirista su kashe, ƙarya suke yi, ba su da wani alaƙa da musulunci. Sunan su kawai 'yan ta'adda azzalumai, kawai abin da ya fi kamata a kira su kenan. Idan ba ku manta ba, ko cikin watan azumi akwai lokacin da suka ce lalle za su hana wa'azi a yankin Birnin Kebbi, wanda kuma suka ce lalle in ana so a ci gaba da wa'azi sai an biya wani kuɗi na haraji, wanda kuma idan ba ba su wannan kuɗin harajin ba za su zo su kama mutane su dinga kashewa. Abin da zai baka haushi, da ita wannan ƙungiya na Boko Haramun a jihar Borno ne kaɗai aka santa, lokacin bata yawa ba, kuma zaka ga suna wa'azin su babu ruwansu da kama wani su zalunce shi, kuma ba su harbi da bindiga a lokacin, ba sa jefa bama-bamai. Amma tun da aka kashe shugabanta na farko ɗin nan, to tun daga wannan lokaci 'yan iska suka shiga ciki, suke cewa lalle su 'yan Boko Haram ne, wanda kuma lalle su ba 'yan Boko Haram ba ne, su 'yan Boko zalunci ne suke shiga suke zaluntar al'umma, su fike da sunan 'yan Boko Haram, wanda asalin 'yan Boko Haram lalle duk sun riga sun kare. Kawai yanzu wannan 'yan iska ne suka shiga cikin wannan harka, suka ce lalle su 'yan Boko Haram ne, suna bata ma 'yan Boko Haram suna. Domin su dai asalin wancan 'yan Boko Haram zaka ji suna magana lalle su ba za su bi dokar ƙasa ba, kuma ba su yarda da mulkin demokradiyya ba. Su ko wa'innan munafukai lalle ba a ganin su ma a cikin gari, kuma suna daji ne. Su ko asalin wancan 'yan Boko Haramun suna cikin gari ne, suna da makarantar su an sani, suna da inda suke sallah, ana ganin su kuru-kuru. To amma su ko wa'innan kwata-kwata yanzu suna cikin dajin Sambisa ne, kuma duk inda suke a cikin al'umma suna ɓoye ne. Yau ba za ka taɓa cewa ga gidan ɗan Boko Haramun ƙwaya ɗaya wanda ka sani ba, sannan kuma ba za ka taɓa cewa ga wani ɗan Boko Haramun kai tsaye ba. Duk abin da suke lalle suna yi a munafice ne, kamar yadda 'yan bindiga ne suke zuwa suna kawo mutane lalle su zo su kashe jama'a su gudu, to su ma haka 'yan Boko Haram suke ko da wani lokaci. Domin inda a ci yanzu garanti an san inda suke, Zaune guri guda, wannan in an je kuma an tabbatar ba za su gudu ba. Ni na tabbatar da tuni sojojin Najeriya sun riga sun kawo ƙarshen su. To amma da yake munafukai ne, duk lokacin da suka kawo mutane hari kuma suka ji alamun cewa lalle su ma za a je a kai musu hari, to a ƙarshe sai ga sun tattare ina su ina su sun bar wannan guri, saboda sun san cewa lalle ba gaskiya gare su ba. Amma inda suna da gaskiya, ai bai kamata yanzu ko da jami'an sojoji za su kai musu hari su gudu ba, sai su tsaya kan gaskiyar su, su tsaya a yi fitina da su tsakanin su da sojojin gwamnati. To amma da yake ba gaskiya gare su ba, sai ga sun gudu sun bar wannan yanki. Kuma ko da sojojin gwamnati ne kaga yan ta'addan nan sun zo sun kama sun kashe su, to sai dai su mamaye su, amma ba su taɓa fitowa ba a yi gaba da gaba. In sun fi ƙarfin sojojin gwamnati su kashe su, in kuma sojojin gwamnati sun fi ƙarfin yan Boko Haram su kashe su, lalle ba su taɓa yin haka ba. Duk wani faɗa da za ga sun yi da jami'an tsaro, to sai dai fa su mamaye jami'an tsaro ne su kashe su, amma ba su taɓa fitowa gaba da gaba aka yi faɗa da su ba. Abin da mutane ya kamata su gane kenan. Sai dai wayannan yan Boko Haram da duk wani ɗan ta'adda wanda ke damun mu a ƙasar tamu Najeriya, muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen shi cikin ƙanƙanin lokaci, domin irin wayannan abubuwan da wannan 'yan ta'adda suke lalle sa mutane cikin tashin hankali. Domin yanzu da kun ga wannan ƙauyen da suka aika wannan wasiƙa, tun kafin su zo ƙauyen jama'a yanzu sun tsorata, sun fara kwashe ina su ina su suna gudu, domin an san cewa lalle zuwan su ba alkhairi ne ba. Amma ka kaddara idan da sun zo za su yi wa'azin su ne, ba su kama wani su kashe shi ba, ba su ci mutuncin kowa ba, kaga da babu wanda zai damu da zuwan su. To amma matsalan yanzu idan suka zo ba a tara wannan kuɗi da suka ce ba, kimanin miliyan 150, to kaga za su kama mutane su kashe, tunda kaga babu wanda suka ba ajiya. Shin wane ne yanzu a wannan halin yana neman abincin da zai ci, a ce kuma a sake tara wani kuɗi miliyan 150? Kai ka san abu ne ma wanda bai taɓa yiwuwa ba. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan jama'a suka fara guduwa, tunda sun san dai ba su da wannan kuɗi. Tunda yanzu kuna ganin ga irin mutanen da suka kama nan a jihar Borno, mutum wajen kimanin mutum 400, suka ce sai an ɗauki biliyan 5 an basu. Shin wane ne zai ɗauki wannan biliyan 5 an basu, ya ɗauki wannan biliyan 5 ya basu, in ba rashin hauka ba da rashin hankali? Tunda dai inda abu ne na hankali, babu yadda za a kai da kake son a shiga addinin ka, sannan kuma ka sace mutane, kai amfani da ƙarfin makami, ka ce wai a ɗauki kuɗi a baka. In kuma ba baka ba, wa'innan mutanen zaka je ka sai da su. To kawai ka ga dai ka fito ka ce mutane kai ɗan ta'adda ne, ka daina kiran kanka da musulmi, domin wannan 'yan Boko Haram ɗin lalle kiristoci ya kamata su gane cewa fa kwata-kwata ba musulmi ne ba. Duk abin da za su yi lalle ba sa daga cikin musulmi, domin duk musulmi sun riga sun san su, suna tare da su, kuma za su ga lalle kwata-kwata musulmi ko adda bai yawo da ita. Kuma ko musulmi ne mafi yawanci kaga yana yawo da adda yana saran mutane, to ɗan iska ne kawai. Kan ma ka kiyashi da musulmi, ka kiyashi da ɗan iska kai tsaye. Abin da ya fi kamata ka kiyashi kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Bayyanar wata wasiƙa da ake zargin 'yan bindiga ne suka aiko ga mazauna garin Otono a ƙaramar hukumar Ngaski da ke jihar Kebbi ta jefa tsoro da fargaba ga mutanen yankin. Wasiƙar mai ɗauke da sunan 'yan ƙungiyar Jama'atu Ahli Sunna Lidda'awati wal Jihad. A cikinta suna cewa ko da safe ko da rana ko da dare za su shiga garin na Otono tare da bayyana a tabbatar da an tara masu zakkar naira miliyan 150. Wasiƙar ta ce a fadar sarkin garin ne za a tara mutane domin a nan ne za su gudanar da wa'azinsu. Kano sun ce duk mai shanu ya shirya bayar da zakkar mace ko namiji tare da umartar masu shanu daji su dawo da su cikin gari. Tuni wasiƙar mai layuka 31 ta sanya mutane da yawa na ta barin garin zuwa Yawuri don gudun abin da ka iya biyo baya. Mutane a yankin sun ce wannan shine karo na uku da 'yan ta'adda ke aiko wasiƙa, kuma guda biyu ɗin duk sun zo, shine ma abin da ya tayar da hankalin mutane. Sai dai rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi tun bayan samun rahoton ta ce ta ɗauki matakan tsaro na ganin ta daƙile wannan barazana ta waɗannan 'yan ta'adda. Ya kuke ganin ya kamata a yi domin hana ci gaba da samun irin haka?
A wani labarin kuma, za ku ji wasu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a ƙauyukun Zamfara. Sai dai wannan karon sun ci sa'a. Ƙauyukan da suka kai ma hari, lalle 'yan garin su ma sun riga sun tanaji bindiga, wanda 'yan bindigan suna shiga cikin wannan gari suka buɗe wuta kamar yadda suka saba. To amma mazauna yankin da yake su ma sun riga sun yi tanaji, sai abin bai tayar musu da hankali ba. Take yanke lallai su ma suka ɗauki bindigoginsu inda suka fara maida martani, wanda kuma a ƙarshe 'yan bindigan nan aka kashe su da dama, wasu suka samu suka sha da ƙyar. To kaga wayannan mutane sun yi abin da ya dace, domin dama abin da ya fi kamata kenan. Duk waɗanda suke yankunan nan inda 'yan bindiga suke yawan kawo hare-hare, to lallai su tanajin makami.
In ba haka nan ba, to watan wata rana za su ƙarar da su, domin yanzu a arewacin Najeriya ƙauye dubu nawa ne suka tashi suka bar yankunan su saboda tsoron wa'innan 'yan bindiga na hare-haren da suke kawowa? Tunda wani lokaci zaka ga ba hari za su kawo ba, amma za su iƙirarin cewar lalle dole sai an tara musu haraji na miliyan kaza, wanda kuma za su ce in dai har ba a tara wannan haraji ba, to kuma kun riga kun san sauran, domin za su zo ne su kama ku su kashe ku. To wani lokaci sai ga sanadiyar haka mutane dole suna je suna gani sun kwashe ina su ina su sun bar yankin da suke. Sannan kuma gashi lalle an ce hukuma ta riga ta fi ƙarfin kowa, sannan kuma duk inda kake lalle akwai hukuma. To amma kuma abin yana bada mamaki yadda 'yan ta'addan nan suke zuwa su yi mutane barazana, sannan har su kafa muku dokoki, kuma dole ku aiki da dokansu, wanda kuma idan ba ku aiki da dokansu ba su kama ku su ta kashewa. Sannan saboda sun rena mutane wayo, wai duk kisan da suka yi muku kuma wai a haka waɗanda kwanansu bai ƙare ba a tafi da su daji, kuma a ce wai sai an ɗauki kuɗi an bayar, sannan kuma a ɗauka a bada. To ni wannan tsiyar tun ta riga ta shigo Najeriya, ni ban san wace irin rana ce za a yi maganin wannan matsalar ba, domin shi ɗan Najeriya duk abin da ya riga ya fara yin sa, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, to lalle fa ba zai taɓa barin sa ba. Domin yanzu kuna gani a haka 'yan ta'addan nan wani lokaci ma tsautsayi yana sa a kama wasu daga cikin su a kashe, amma irin wannan ta'addancin kullum da suke biho ba abin yana ƙaruwa ne. Shin ina ga kuma a ce ba a kama su, an ƙyale su ne suna yin yadda suka ga dama? To kaga ba a san iya yadda wannan abin zai tsaya ba. To amma idan ya zamanto 'yan ta'addan nan duk lokacin da suka je suka kai hari, to ya zamanto a ce garin sun riga sun shirya ba tare da wannan 'yan ta'adda sun sani ba, su ma a kama su a kashe su. In sun kashe 10, su kuma a kashe musu koda mutum biyu ne. Kullum ana yin haka, ni na tabbatar da su da kansu 'yan ta'addan nan za su tuba su bari, kuma koda hukuma ba ta yaƙe su ba, domin dama ƙarfi kusan shine hukunci. Duk lokacin da aka ce an riga an fika ƙarfi a guri, to lalle wanda suka fika ƙarfin a gurin nan, lalle a lokacin lalle su ne hukuma. Domin kuna gani su kansu 'yan bindiga ai in ba sun yi ƙungiya ba, lalle ba su isa su zo su kawo hari su kama jama'a su kashe ba. Idan da mutum ɗaya ne zai ware yanzu zai zo ce zai kawo hari, ai ka san jama'an gari za su kama su kashe shi. To shi yasa kake ganin suna haɗa kansu guri guda ne su kawo hari. To haka su ma jama'a ya kamata su dinga yi. Duk lokacin da 'yan bindigan nan suka kawo hari, to lalle su ma su mallaki makamansu, wanda da 'yan bindigan nan sun kawo hari, su ma su kai ma 'yan bindigan hari, sai a haɗa a tsakiya, wanda su kansu 'yan bindigan idan sun ji ba daɗi dole su tuba su daina kawo wannan har-hare.
Ta sauka da ɗumi-ɗumin ta data mai daɗin saurare. Ina masu cewa idan sun ji na ce ba shi da daɗin saurare, kawai scrolling suke yi suna yin gaba? To ku zo, ku zo, ga mai daɗin saurare ta sauka. Yau ranar 29 ga watan 4 2026, mutanen garin Ɗan Banza, kai jama'a, ku zo mu tafawa jaruman 'yan vigilant ɗin garin Ɗan Banza da su da Manpol ɗinmu, domin sun yi wani gagarumin aiki na jarumta wanda suka cancanci mu yaba musu, mu musu addu'a, mu tafa musu, mu sara musu. Jama'a, wannan gari na Ɗan Banza yana garin Maradun Local Government da ke jihar Zamfara. 'Yan bindiga, 'yan bandit, 'yan ta'addan daji sun shigo wannan gari akan babura guda 10, kuma kowane babur sun yi goyon biyu ne, ma'ana sun shigo duk babur mutum uku ne a kai, kaga su 30 kenan. Shigar su wannan gari ke da wuya suka buɗe wuta. Ba san cewar 'yan bijilan ɗin wannan gari a shirye suke ba su ma. Jin an buɗe wuta, wannan 'yan bijilan suka fito ta ko'ina, suka zo suka yi wayannan 'yan ta'adda kuri, suka ci gaba da ragargazar su. Kai jama'a, mu sara waɗannan 'yan bijilan ɗin waɗanda suka siyar da rayuwarsu domin kare rayuwar al'umma. Na rantse da girman Allah, aka dinga ɗauki ba daɗi da su da waɗannan 'yan ta'adda, ji kake ragagagaga, fata fata fata, darararam. Kai jama'a, ku ce birnin tarayya ana musayan wuta. Na rantse da girman Allah, 'yan bijilan ɗin nan da su da Manpol ɗin nan sun hana a tafi da ko mutum ɗaya a cikin wannan gari. Haka suka fatattaki 'yan bandit ɗin nan, suka ragargaje su, suka hana su kashe ko mutum ɗaya, kuma suka hana su ɗaukar ko mutum ɗaya, suka rarake su, suka fatattake su. Al'umma, abinda muke faɗe na a mallaki abinda za a kare kai yana fa aiki. Mun sara muku saluti, ku ci gaba da zama ready a koda yaushe, ku ci gaba da tanadi da shiri. Duk wani mai laƙani na sirri, na ƙarfe, na sagau, na mantau, na shashatau, na bindiga, na ƙarfe, a raba wa juna. Jama'a, a mallaki abin da za a kare kai, a kare iyali, a kare gari. Wannan shine maganar gaskiya. Wayannan matasa, Allah ya saka muku da alkhairi. Na sara muku kai, na rangada muku wuɗa yiriri yiriri yiriri.
Taya mu yaɗa wannan bidiyo.
To jama'a, ƙasashen Larabawa sun shiga uku a hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran a halin yanzu. Sannan duk rikicin da ake yanzu a yankin Gabas Tsakiya, wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki alhakin wannan rikici da asarar da aka tafka mata ta jibga ma ƙasashen Larabawa guda biyar. Sannan kuma ta ce dole sai sun biya ta asarar da ta yi. Wannan fa magana wasa bace, domin yanzu haka magana tana gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da nake muku wannan magana. Wato Amir Sa'id Iravani ya tura ma Majalisar Ɗinkin Duniya wani saƙo inda ya ce ya zama wajibi wato ƙasashe guda biyar na Larabawa su biya ɓarnar da duk aka ma wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran idan ana son zaman lafiya, saboda su suka taka muhimmiyar rawa yayin kai ma Jamhuriyar Musulunci har-hare, ta inda suka sahale da sararin samaniyar su, sannan kuma da base base ɗin sojojin Amurka da suke ƙasashen su, sannan kuma suka ba da shawarwari sannan da bayanan sirri domin a kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin hari a halin yanzu. Ƙasashen da ake tsammanin za su biya wannan barna da aka ma Jamhuriyar Musulunci sun haɗa da Saudi Arabia, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Dubai, sannan kuma da Qatar, da Jordan da Bahrain. Wannan magana, kamar yadda gaya muku, a halin yanzu ba maganar wasa bace, domin yanzu haka tana gaban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan kuma ana neman Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga tsakani ko kuma abin ya ida lalacewa. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce muddin wa'innan ƙasashe ba su biya wannan bashi ba, to tabbas za su samu kansu a cikin yanayin da za su ce sun yi da na sani. Sannan daga ƙarshe sun ƙara tabbatar da cewa babu wani shugaba ko sarki ko shugaban ƙasar wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa da zai rayu muddin aka sake kaima wato wani jagora ko kuma jagoran addinin Musulunci ta Iran Mujtaba Khomeini hari a halin yanzu, ko kuma aka kashe shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wato wa'innan ƙasashen gaba ɗaya za su yi asarar shugabannin ƙasashen su saboda hare-haren da wato Jamhuriyar Musuluncin za ta kai akan wato shugabannin ƙasashen shugabaki ɗaya a wannan hali. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara da cewa fa an mata ɓanna da dama, ta inda aka ruguza mata gine-gine, sannan kuma aka ja mata asarori. Wa'annan asarori kuma, kar ku manta, dama suna cikin yarjejeniyar tsakaita wuta da Jamhuriyar Musulunci ta aike ma Pakistan ta gaya ma ƙasar Amurka cewa ko da ana so a tsakaita wuta ta dindindin, to dole fa sai an biya asara da ɓannar da aka mata, kasancewa ba ita ta fara kai hari ba, mamayar ta aka kai mata hari. To kenan tunda aka kai mata hari bata kai mutum hari ba, ya zama wajibi a biya ta ɓannar da aka mata idan ana so a zauna lafiya, ko kuma ta ci gaba da ramawa har sai ta tabbatar da cewa ta mayar da asarar da aka mata. Yaƙi ɗan zamba ne. A halin yanzu kowa ya san da cewa kowa ya gaji da wanda yaƙi tsakanin Amurka ɗin da ita ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Sannan kuma a zahirance ya zama wajibi wa'annan ƙasashe su zauna su tattauna, domin kuwa a kowace rana Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana tafka asarori na rashin fitar da albarkatun man fetur ɗin ta yadda ya kamata, sannan kuma ita ma ƙasar Amurka tana tafka asarori da ita da ƙawayenta domin ƙin ko kuma dakatar da hada-hadar da ake yi tsakanin wato ruwan ya yankin Arabian Sea da mashigin Hormuz da sauran sassan duniya, kasancewa ana tsoron barazanar farmakin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To kenan kowa yana ji a jikin shi a wannan gaba. Sai dai tuni muna samun kashe kishin cewa Amurka ma yanzu haka ta kusa watsar da makaman yaƙin ta, biyo bayan wakilan da shi shugaba Donald Trump ya tura wato zauren majalisa domin su tattauna da 'yan majalisa akan makomar yaƙin da ake yi da ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya san duniya gabaki ɗaya. Ku ci gaba bibiya ta, yau ina da labarai na musamman akan wannan yaki, sannan kuma da binciken da ya muku na tsawon lokaci. Allah ya samu dace, na gode.
Ya zauna ya jawo.
Zo suka faffasa wa mutane tebura a nan kasuwar Farm Center, suka sace wayoyi, suka sassari mutane da abubuwan hawa na babur da sauran abubuwa duka sun sace wa mutane. Muna Allah wadai da Allah tir da wannan al'amari da ya faru, kuma wannan ya nuna AA Zaura yana cikin lokutan masifa ta siyasa, domin ko haƙƙin wayannan mutane da aka cuta Allah ba zai bari ba wallahi. An tashi mutane daga kasuwa, an sace musu dukiya, an firgita su saboda kawai ya zo ya zauna a Bristol. Sanan sun ƙara dawowa a guje.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan.